2 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
Gwamna Abba Kabir Yusuf ya hana zanga-zanga a faɗin jihar nan, inda ya ba da umarnin kamo duk wanda aka kama yana yi. Adadin waɗanda suka mutu a harin masallaci da aka kai a nan Kano ya kai 21. Gwamnatin tarayya ta umarci shugabannin jami'o'i masu yin ritaya da su miƙa wa mataimakansu. Daga ƙetare, Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta kafa sabuwar gwamnati bayan jinkiri na watanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin labaran ƙasa da na ƙetare. Yau muna Laraba 21 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 29 ga watan Mayun 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Za mu fara daga nan jihar Kano, inda gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin hana duk wani gangami na taron jama'a da aka shirya gudanarwa domin zanga-zanga a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ta ce gwamna ya ɗauki matakin ne bisa ikonsa na matsayin babban jami'in tsaro na jihar. Haka gwamnan ya ce matakin wani shiri ne na kandagarki da nufin daƙile duk wani abu da ka iya kawo taɓarɓarewar doka da oda da makiya jihar Kano ke shiryawa.
Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne mai son zaman lafiya, kuma babu wani lokaci da ya taba sa wani ya ɗauki makami ko ya taba sa wani ya cutar da wani a faɗin jihar Kano ɗin nan. Muna da wannan rekod ɗin. Batun ofishi na jam'iyya, ofishi ne na jam'iyya, yana nan a cikin Ciranci, kuma kamar yadda kowace jam'iyya take da hurumin ta fitar da ofis, mu ma muna da hurumin mu fitar da ofis a duk inda muke ganin cewa ya kamata. Idan yana magana
Labarin da muka samu, ƙoƙarin da wasu makiya Kano ke yi domin tayar da tarzoma a wannan jiha tamu da sunan nuna goyon baya ga tsohon sarki Aminu Ado Bayero. Wannan mataki ya zama wajibi domin tabbatar da zaman lafiya da karuwar arziki da kuma kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma a wannan jiha tamu mai albarka. A bisa wannan, mai girma gwamna ke ba da umarni ga jami'an tsaro da su tabbatar da kama, kulle tare da gabatarwa a gaban kotu na duk wani mutum ko kuma wani rukuni na mutane da aka samu da gudanar da zanga-zanga a ko'ina a cikin faɗin jihar Kano.
Masarautar Kano mai cike da cece-kuce ya rikide zuwa wasan kwaikwayo na shari'a a ranar Talata, yayin da wasu kotuna guda biyu suka yi kalamai masu karo da juna kan korar sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu da kuma korar shi daga da kuma zamansa a fadar. Yayin da wata babbar kotun Kano ta hana jami'an tsaro fitar da Sunusi daga fadar, wata babbar kotun tarayya ta yi fatali da wannan umarnin tare da neman sarkin da ya sauka daga kan karagarsa cikin gaggawa. Tun a ranar Talata ta gabata ne aka fara dambarwa akan masarautar Kano tare da umarnin kotu daga babbar kotun jiha ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Amina Aliyu, inda ta haramta 'yan sanda, jami'an tsaro na farin kaya DSS da sojojin Najeriya fitar da sarkin da aka maido. Sa'o'i kaɗan bayan fitowar wannan umarni, wani umarnin kotun da ya fito daga wata babbar kotun tarayya ya ci karo da umarnin da aka bayar a baya, yayin da ta bayar da umarnin fitar da Sarki Muhammadu Sanusi daga fadar Ƙofar Kudu. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta babbar kotun jihar Kano da ke kan titin Miller Road a nan Kano ta hana jami'an 'yan sanda da jami'an tsaron farin kaya na DSS da kuma sojoji fitar da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu daga cikin gidan sarki. Sarkin da kansa tare da masu zaɓar sarki na masarautar Kano da suka hada da madakin Kano Yusuf Nabahani da makaman Kano Ibrahim Sarki Abdullahi da sarkin Bai Mansur Adnan da kuma sarkin dawaki mai tuta Bello Tuta.
Jagororin ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar nan sun sake ficewa daga wajen taron kwamitin tsara sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa bayan da gwamnatin tarayya ta yi musu sabon tayin naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Rahotanni sun ce gwamnatin tarayya ta yi ƙarin naira 3,000 a kan tayin farko da ta yi, wanda hakan ya sa adadin kuɗin ya koma naira 60,000. Ƙungiyoyin ƙwadagon da suka hada da na NLC da TUC sun ƙi amincewa da ƙarin tare da kafewa akan naira 497,000 a matsayin abin da suka buƙata. Majiyar ta ƙara da cewa sabon tayin da gwamnatin tarayya ta yi wa ƙungiyoyin ƙwadagon bai musu daɗi ba. Ɗaruruwan matasa sun gudanar da zanga-zangar lumana a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, saboda rashin ganin wakilcin yankunan su a majalisar dokokin jihar. Jagoran masu zanga-zangar, Malam Abdullahi Saifullahi, ya ce an dakatar da mambobinsu takwas ba bisa ka'ida ba, bisa zargin su da yunkurin tsige kakakin majalisar Bilyamin Ismail Maroki. Saifullahi ya ce tunda aka dakatar da mambobin su takwas a cikin watanni 4 da suka gabata, an bar mazaɓinsu a baya ba tare da wakilci ba. Don haka ƙungiyar ta kira ga Gwamna Dauda Lawan da ya sa baki akan lamarin don dawo da mambobinsu da aka dakatar domin su samu wakilci a majalisar dokokin jihar. Masu harkokin canji sun ƙi amincewa da sabbin ƙa'idojin babban bankin ƙasa wanda suka ƙayyade mafi ƙarancin jari akan naira biliyan 2 ga mataki na ɗaya da kuma naira miliyan 500 ga mataki na biyu. Bayan kammala wani taron gaggawa kan hada-hadar musayar kuɗi da aka gudanar jiya a Legas, shugaban ƙungiyar 'yan canji ta Najeriya, Aminu Gwadabe, ya ce babban abin da CBN ya ginda yana da yawa kuma sama da yadda ake gudanar da harkokin canji a duniya. Ya yi kira da a sauya tsarin nan take zuwa naira miliyan 500 mataki na ɗaya, sai kuma naira miliyan 100 mataki na biyu, na uku, da kuma matakin jarin 'yan canji na uku da naira miliyan 35. Idan za a iya tuna, babban banki a makon da ya gabata ya ce sabbin ka'idojin da aka tsara na canjin wani ɓangare ne na sauye-sauye na sake mayar da ɓangaren zuwa matsayin ci gaba da taka ruwar da ya kamata a kasuwar ta canji. Haramtacciyar ƙungiyar IPOB ta sake jaddada cewar dokar zaman gida da ta saka a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan a duk ranar 30 ga watan Mayu na nan daram. Kuma dole duk wani ɗan yankin ya yi biyayya ga dokar wanda aka keɓe domin girmama 'yan mazan jiya na yankin. Idan ba a manta ba, ƙungiyar ta IPOB ta umarci hukumar shirya jarabawar WAEC da kuma hukumar jami'ar Nnamdi Azikiwe da ke birnin Awka da su dakatar da harkokinsu a ranar da aka ware. A wata sanarwar da kakakin ƙungiyar Emma Powerful ya fitar, ƙungiyar ta ce tana tunawa da waɗanda suka sadaukar da kansu domin samun 'yancin kan al'ummar Biafra a tsakanin shekarar 1969 da 1970 abu ne da ya zama wajibi kuma mai mahimmanci, sannan kuma babu wata hukuma ko jami'an tsaro da za su musguna masu bikin ranar. A yayin da ƙungiyar ta IPOB ta umarce a rufe makarantu da bankuna da kasuwanni da sauran wurare a kafatanin yankin kudu maso gabashin ƙasar nan a ranar 30 ga watan na Mayu, ta kuma ce dokar za ta yi aiki ne daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yammaci. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kanun su. A cikin labaran kun ji cewa gwamnatin Kano ta hana dukkanin wani gangami na zanga-zanga. Matasa sun buƙaci Gwamna Dauda Lawan na jihar Zamfara ya tsoma baki domin da wakilansu da aka dakatar a majalisar dokokin jihar. Masu harkokin canji sun kalubalanci sabon tsarin bankin ƙasa CBN kan ƙarfin jarin naira biliyan 2 da naira miliyan 5. Karin maganarmu na yau na cewa bakar tukunya mai fidda farin tuwo. Bakar tukunya mai fidda farin tuwo shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Nura Haruna Mudi ne, Fatima Binta Muhammad nake sai an jima idan Allah ya kai mu.